Mun ce biyar saura za mu riƙa fara ko da ba a manta ba ko. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Yawa mun kama matsala ta biyar a Tahrir Wasila, juz'in farko, faslun fi salatil musafir. Matsala ta biyar, Imam ke cewa kana qasidan lidhihab ila balad wa kana shakkan fi kaunihi masafa aw mu'taqidan lil adam, ثم بان في أثناء السير كونه مسافة يقصر وإن لم يكن الباقي مسافة. لو كان قاصدا للذهاب إلى بلد، da dai mutum zai zamanto ya yi nufin tafiya wani gari, manufarsa ya tafi wani gari, sai dai wa kana shakkan fi kaunihi masafa aw mu'taqidan lil adam, wannan garin da zan je ina shakku ya kai tazarar ƙasar ko bai kai ba, shine wa kana shakkan fi kauni masafa, ya kai da yanda za a yi ƙasar ko bai kai ba, aw mu'taqidan lil adam, kuma a'a yana da itikadin cewa bai ma kai ba kwata kwata. To tsakanin biyu, yana shakku ko kuma bai ma kai ba. To a cikin haka, thumma bana fi asna'i sayr kaunuhu masafa, a cikin tafiya din, ko bisa ga hira da yake da mutane ko bincike, bana sai bayyana gare shi cewa mene kaunuhu masafa, wannan gari da zan je ya kai ma a yi ƙasar. To me zai yi? Qassir, ya ce ya yi ƙasarunsa, wa in lam yakun al-baqi masafa, ko da ragowa din bai kai tazarar ƙasar ba, to amma zai yi ƙasar. Ai dama ka faro daga wurin da in aka haɗa lissafin ya kai. Masala: tasbutul masafa bil ilm wa bil bayyina. ولو شهد العدل الواحد فالأحوط الجمع، فلو شك في بلوغها أو ظن به بقي على التمام، ولا يجب الاختبار المستلزم للحرج. نعم، يجب الفحص بسؤال ونحوه عنها على الأحوط. ولو شك العامي في مقدار المسافة شرعا ولم يتمكن من التقليد وجب عليه الاحتياط بالجمع. Matsala ta shida yake ce tasbutul masafa bil ilm. Da ya zan san masafa din, da ya zan san cewa wannan kilomita sun kai yanda zan yi ƙasar, cewa wannan tafiya ta da zan yi ta kai tazarar ƙasar, da ya zan iya sanin haka? Ya ce tasbutul masafa bil ilm, yaƙini, ya zamanto kai ɗan garin ne, kana da masaniya cewa dama kilomita kaza ne daga inda za ka zuwa garin. Wabil bayyina, sai kuma bayyina, yani shahadatu adlain. Nan ce bayyina adlain, shahadar adilai biyu. So ko ya zama kana da ilimi, kana da masaniya kan wurin ya kai, ko kuma a shaidu biyu su shaida maka cewa ya kai. Wabil bayyina shine shahadatu adlain. To idan adlu wahid ne fa? Walau shaidar adlul wahid, an ce mu sami mene shaidu biyu, sai shaida ɗaya maka shaidar cewa ya kai, to ya za ka yi? Za ka wadatu da maganar mutum ɗaya? Fal ahwat aljam'u, ya ce a'a, mutum ɗaya bai wadatar ba, don haka ka yi jam'i, ka yi ƙasar ka cika. Falau shakka fi bulughiha aw dhanna bihi, ya yi zaton wannan masafa ɗin, ya yi shakkun wannan masafa ɗin ko ya yi zato. Shakka yani baina bain, 50-50. Zan a'a, ka rinjayar da wani ɓangare, shi ne zan. Don haka idan shakku ne baka da fifikon cewa ya kai ko bai kai ba. Amma idan zanna bihi ne, to kana jin cewa Ka rinjayar da kaso 55 ko 58 ko ma 60 cikin 100, kana jin wannan abun ya kai. To ya za ka irin wannan yanayi? Baqiya ala tamam. Nan ba bambanci tsakanin shakku da zato, ba bambanci. Baqiya ala tamam, don haka ka sami yaƙini ko ka samu bayyana. Wala yajibu al-ikhtibaru al-mustalzim lil haraj, ba wajibi ba ne ka yi bincike ko neman sani, za mu iya kiransa aune aune ana. Wala yajib, ba wajibi ba ne ka a'auna al-mustalzim lil haraj, wanda zai jawo maka kunci, ka zauna kana neman tabbacin cewa wai inda zani na ya kai, ya ce ba lallai ba ne. Na'am, yajibu al-fahsu, ikhtibar bai wajaba ba aune aune, amma bincike wajibi ne. Ta yaya? Bi su'ali wa nahwi, tambaya. Ga kana a mota tare da matafiya, a direba kilomita nawa ne misali, ko abokan tafiya kilomita nawa, bi su'alin wa nahwihi anha alal ahwat anil masafa. To nan kuma ami yake magana. Walau shakka al'ami fi miqdar masafa, idan mutumin da ba mujtahidi ba ne yayi shakku dangane da cewa ya yanayin masafa yake shar'an, kilomita nawa ne a hukuncin shari'a, kilomita nawa ne yake zama masafa, kai da ba mujtahidi ba sai kai shakku, ya za ka yi? Walam yatamakkan min at-taqlid, babu muƙalladi kusa, yani ba marja'i kusa da zan iya sanin cewa ga miqdarin masafa, yani irin daga karkara ɗin nan ake. Wajaba alaihi al-ihtiyar bil jam'. Ta irin wannan yanayi da ban sani ba, menene zan yi? Jam'i. Ni amin yi jam'i. Law i'taqada kaunahu masafa, masala ta gaba, فقصر ثم ظهر عدمها وجبت الإعادة. ولو اعتقد عدم كونه مسافة فأتم ثم ظهر كونه مسافة وجبت الإعادة في الوقت على الأقوى وفي خارجه على الأحوط. لو اعتقد كونه مسافة، يا اعتقادي cewa lallai wannan gari da zan tafi ya kai tazarar ƙasar, ya kai masafa, ya kai kilomita 45 misali, fatawar Imam. Law i'taqada kaunahu masafa fa qassara, sai ya ƙasar a hanya, thumma zahara adamuha, ai bincike ya bayanar da cewa a ba haka ba ne, wannan garin bai kai yadda zan yi ƙasar ba, ta ya zan yi? Ni ko na riga na yi. Wajabatul i'ada, amma mai cewa wajibi ne ka sake wannan sallah. To wani nau'i kuma, walau i'taqada adama kaunihi masafa, dan kuma ko da ya fita tun daga gida yana da itikadin cewa bai fa kai ba, adama kauni masafa, bai fa kai ba, to yaya? Fa atamma, na haka sai ya cika sallah, thumma zahara kaunuhu masafa, bincike zai bayanar da cewa mene? A ai wurin ƙasar ne, ai muna yin ƙasar, ai mu yan gari kaza muna yin ƙasar. To ya zai? Wajabatul i'ada fil waqt, ya sake sallah cikin lokaci bisa fatawa shine aqwa, wa fi khariji ala al ahwat, bisa ihtiyat kuma ne lokaci ya fita shikenan, ihtiyat mustahabbin. Mas'ala: الذهاب في المسافة المستديرة هو السير إلى النقطة المقابلة لمبدأ السير، هو مقابلة لمبدأ السير. فإذا أراد السير مستديرا يقصر ولو كان شغله قبل البلوغ إلى النقطة المقابلة، بشرط كون السير إليها 4 فراسخ، والأحوط الجمع إذا كان شغله قبلها. Nan kuma ذهاب إلى مسافة المستديرة, zagaye zai Ya kai ta yan ƙwallo irin masu gudu su zagaye abin nan hanyar da ake so su bi. To zagaye za ka yi, in ka faro daga nan za ka dawo daga inda ka faro. Ta abin tambaya, kilomita nawa ne gaba ɗaya? Ya kai masafa ko bai kai ba? الذهاب إلى المسافة المستديرة في المسافة المستديرة, tafiya a fagen tafiya wanda yake da'ira ne, shine mustadir, wato cycle ne, shigen da'ira yake. To yana fassara mana me ake nufi da irin wannan tafiya mustadir. Huwa sairu ila nukta al-muqabil li mabda'i sayr, shine tafiya har ka zo ga daura da inda ka fara tafiyar taka. Na fara a nan, to yanzu na zo nan inda ke kallon inda na faru. Kaga kayi rabi kenan, baka dawo inda ka fara ɗin ba tukuna. To da ka zo nan ya za ka yi? Huwa sairu ila nukta al-muqabila li mabda'i sayr. Kaga in ka dawo inda ka fara shine ka kammala, to amma da kai rabi yanzu ka kalli inda ka faro. Ya hukuncin wannan? To ga hukuncinsa. Fa idza arada as-sayr mustadiran yuqassir, za ka yi ƙasar, amma ga bayani. Walau kana shughluhu qabla al-bulugh ila an-nuqta al-muqabila, ko da kuwa aikin da zan yi din zai zamanto kafin isa daura da inda na faro ne. Walau kana shughlu qabla al-bulugh ila an-nuqta al-muqabila, zan aikata wani abu ne a hanya kafin isa yanda yake daura da inda na faro, ya ce zan yi kasaru. To amma bi sharti kauni sayar ilaiha arba'at farasik, inda na kai din ya kai farsahi 4, ya kai rabin masafa ko bai kai ba? In ya kai ta kamar yadda ya gabata a baya, sai in yi mene? Kasaru. Wal ahwat aljam idza kana shughluhu qablaha, idan bai kai farsahi 4 ba to ihtiyat in yi jami'i. Wannan nukta da na je din kabla menene arba'at farasik ne, to in yi jami'i. To wannan mun gama da abu na farko kenan da ya ce yushtarat fi taqsir lil musafir umur. Tun da muka faru muna mene ahaduha, da yanzu saniha. Qasdu qat'il masafa min hin al khuruj, فلو قصد ما دونها وبعد الوصول إلى المقصد قصد مقدارا آخر دونها، وهكذا يتم في الذهاب، وإن كان المجموع مسافة وأكثر. نعم، لو شرع في العود يقصر إذا كملت المسافة وكان من قصده قطعها، وكذا لو لم يكن له مقصد معين ولا يدري أي مقدار يقطع، كما لو طلب دابة شاردة مثلا ولم يدري إلى أين مصيره، لا يقصر في ذهابه وإن قطع المسافة فأكثر. نعم، يقصر في العود بالشرط المتقدم، ولو عين في الأثناء مقصدا يبلغ المسافة ولو بالتلفيق مع الشرائط المتقدم فيه يقصر. ولو خرج إلى ما دون الأربعة وينتظر الرفقة إن تيسروا ورفق، إن تيسروا سافر معهم وإلا فلا. أو كان سفره منوطا بوصول أمر ولم يطمئن بتيسر الرفقة أو حصول ذلك الأمر يجب عليه التمام. To abu na biyu a cikin sharuɗan da ke tilasta mana kasaru, baicin masafa, baicin fagen tafiya ya kai kilomita 45 ko 42 da motsi. Abu na biyu a sharaɗin shine kasdu kat'il masafa, ka kudurta cewa za ka isa wannan fagen tafiya, wato za ka yi mene tafiyar da ta kai kilomita 45 ko wajejen haka.
Qasd qat'il masafa min hinil khuruj, tun daga lokacin da ka fita tafiya ɗin, niyyar ka shine mene? Kilomita 45 ɗin nan ko wajejen haka. Falau qasada ma dunaha, amma da zai zamanto ƙasa da haka ne niyyar tafiya ɗin, shine duna mene? Almasafa. Kilomita 20 ne ko 10 tafiya da na niyya, to nan kaga bai kai ba. Ba'da al-wusul ila al-maqsad, da na je wurin sai na buƙaci in ƙara yin gaba. Ba'da al-wusul ila al-maqsad sai mene? Qasada miqdaran akhar. To gaba da zaka je ɗin kilomita nawa ne? Nan ma ya ce dunaha, ƙasa da mene? 45. To babu fa ƙasaru gare ka. Na farko ka yi ƙasa da mene? 45. Na biyu ma ka ƙara yin niyyar ƙasa da kilomitan ƙasar ko kuma ƙasa da farsahi 4, to babu ƙasar. Wa hakaza, haka na ya ta yin tafiya kaɗan kaɗan, ya timmu fi dhihab, to zai ta cika sallah, tunda dai baka yi mene? Qasdu qat'il masafa ba, za ka yi ta mene? Cika sallah. Wa in kana al-majmu' masafa aw akthar, ko da kuwa da za a yi lissafi wannan tafiyar da kai zuwa yanzu ya kai mene? Masafa aw aksar, ko ma ya wuce. Da amma muhimmi ai baka yi niyya ba, ai ka yi niyyar kaɗan, ka ƙara niyyar kaɗan, yanzu da aka tara su aka yi samar da jimilla ɗin ya wuce kilomita 40 da yankai, ya wuce ba sai huɗu. To duk da haka ba za ka yi ƙasar ba, saboda babu wannan shari'i na biyu, qasdu qat'il masafa, wa in kana al-majmu' masafa aw akthar. Ta na'am, law shara'a fil aud, to yanzu an ce mun ba zan yi ƙasar ba, to na yadda, to yanzu zan koma gida. Shara'a bil aud, yanzu yana son ruju, shine aud, yana son komawa gida. To mai imam ya ce yuqassir idza kamalat al masafa. Yanzu kan da zan koma gida ya kai mene? Masafa, ya kai kilomita 45, abin nan tafiya ɗaya kawai. Kuma sai na mene? Ni ya ce ni fa yanzu gida zan koma, inda na faro ɗin nan zan koma. Na'am, law shara'a fil aud yuqassir idza kamalat al masafa, idan ya cika kilomita na kasaru. Wa kana min qasdihi qat'aha ko kuma qat'uha, kuma yayi nufin yanzu zai koma gida ne kuma zai kammala tafiya ɗin haccan wanda ya kai kilomita na ƙasa. A ga yanayi da zan koma ne, amma ba wai gaba ɗaya zan koma inda na faro ba, gidan ɗana na wurin misali, gidan wasu dangi na gurin. Da ba wai gida gaba ɗaya zan dawo ba, a'a, gidan wasu daga cikin dangi, sai ya zama na ƙasa da masafa, to shi ma ba zan yi ƙasa ba. Don haka nan ya sa sharaɗin wa kana min qasdihi qat'aha, kamlatul masafa wa kana min qasdihi qat'aha, masafa ta cika kuma ya niyan gaba ɗaya zai yi wannan tafiya. Wa kaza law lam yakun lahu maqsadun muayyan, wani nau'i kuma na fita zan yi tafiya amma ban da hadafi guda ɗaya ayyananne, ga dai hanya a gaba gare ni amma ban da hadafi ɗaya, wala Allah akwai mararraba da zan je in ɗau wata hanya ɗin kuma in tafi wani gari, da ni dai na fita. Yanzu misali na kama hanya da zai zama ta wajejen Zaria, amma ban san a ina tafiya za ta tsaya ba, amma akwai mararraba inda zan je in ayyana. Law lam yakun lahu maqsadun muayyan, bai da hadafi ɗaya, wala yadri ayu miqdarin yaqta, kuma bai san kilomita nawa ba ne ma zai tafiya kaza. To menene kaza? Zai ta cika sallah tunda baka sani ba, zai ta cika sallah. To ga misali, kama law talaba dabbatan sharida, a dabba ce ta ɓace, to sai ya fita neman ta, fita bayan garin ya samu nan kusa shikenan, bai samu bai ƙara gaba. Dabba ce ta fita, ta ɓata, Kama law talaba dabbatan sharida masalan walam yadri, bai sani ba, ila aina masiruhu, ta ina ne ma hanyar da zai bi ya samu dabba. La yukassir fi zihabi, to irin wannan ba zai ƙasar ba a tafiya. Wayan kata almasafa fa akthar, ko da kuwa inda ya tafi yana neman daɗin ya kai ta abin nan ƙasar ko ma sama da haka. Na ga ce fa aksar, ba kaɗai wai gilam da a'a, ko da ya wuce, ai ba kai niyya tun farko cewa za ka yi wannan tazarar ba, kai dai ka fita neman dabbar ka. Wa in kata al masafa fa na'am yuqassir fil aud. To yanzu alhamdulillah ya sami dabbar sa, zai dawo gida. Me zai yi? Yuqassir fil aud, yani fil ruju, to sai ya yi kasaru yayin dawowa, amma bi shartil mutaqaddim, wato yayi kasadin cewa duk wannan hanya ɗin da ta kai tazarar kasarin zan bi in koma gida, ba wai zai abin nan biya wani guri ya zauna ba, zai je gidan abokinsa misali, a'a, yanda da ya faro to zai koma kuma ya kai masa. Walau ayyana fil asna maqsadan, wannan ba wai bai san hadafinsa ba ne, a'a, ayyana fil asna maqsadan, ya ayyana hadafi wanda kuma ya bulugul masafa fil asna, cikin tafiya, wato da farko bai ayyana ba, amma yanzu ya ayyana, akwai wani guri da yake ganin to yanzu da in na kai wuri kaza shikenan. Walau ayyana fil asna maqsadan yablugul masafa, wanda kuma wannan wuri da yanzu ya ayyana zai kai tazarar kasaru, ta ya zai? Walau bit talfik, ko da kuwa aka hada da wannan ɗin da mene da dawowa daga wannan, shine talfik, ba wai tafiya kaifi ɗaya ba, tafiya da dawowa. So ko da kuwa in ya haɗa daga wannan ɗin da kuma dawowa zai kai ƙasaru, zai kai tazara, ta shi kenan ƙasara. لو أين في الأثناء مقصدا يبلغ المسافة ولو بالتلفيق مع الشرائط المتقدم فيه يقصر. Menene shara'itul mutaqaddima? Qat'ul masafa, yani yance wato yanzu dai wannan guri da na ayyana zan je. Nau'i kuma har yanzu na hukunci. Law kharaja ila ma duna al arba'a wa yantaziru rifqa, ya fita zuwa ƙasa da mene farsahi 4, ƙasa da rabin tazara ta ƙasar. Me yake jira? Rifka, abokan tafiya, haji za su misali, a'a farauta za su, a'a kaza, a'a tafiyar tabligh misali. Yantaziru rifka, dama sun yi waya, suwani suwani mu haɗu a guri kaza. To ya fita wannan guri kaza ɗin ƙasa da kilomita na ƙasar ne, ƙasa da farsaki 4 ne. Shine kharaja ila maduna al-arba wa yantaziru rifka. In tayassaru safara ma'ahum, idan suka zo, idan abokan tafiya suka samu, safara ma'ahum, to zai bi su su tafi. Wa illa fala, idan ba su zo ba zai tafi ba. Daji ne za a shiga, akwai fargaba, a ban san hanya ba, a kaza kaza, ga kidnappers, ga wane ga wane a Najeriya mu ta yi misali. To ya fita da niyya in ya samu abokan tafiya ya tafi, bai samu ba zai je. To wannan kasa da farsayi 4 da kai babu ƙasar dama. Aw kana safaru manutan bi husuli amrin, ya fita amma dai ya dogara tafiya ɗin ko ya jingina tafiya ɗin ga samuwar wani abu ne, husuli amrin, la'alla wata takarda zai karɓa sannan ya kai gaba. An ce masa ya zo takardar insha Allah zai same ta, ina husuli amrin. A kuɗin motar da zai ƙarasa tafiya misali. So ya fita ne da kasadin idan ya samu wannan abin sannan sai ya ci gaba. Aw kana safaruhu manutan, menene manutan? An jingine da ko mu'tamad ala kaza, an jingine da abu kaza.
Bi wusuli amrin walam yatma'in bi tayassur rifqa aw husuli dhalik, amma bai sami nutsuwar cewa zai samu abun ko kuma abokan tafiyan za su samu ba, yajib alaihi tamam. So a wannan yanayi mai za ka yi? Cika sallah. Matsala ta tara: almadar qasdu قطع المسافة وإن حصل ذلك منه في أيام مع عدم تخلل أحد قواطع السفر ما لم يخرج بذلك عن صدق اسم السفر عرفا، كما لو قطع في كل يوم مقدارا يسيرا جدا للتنزه ونحوه لا من جهة صعوبة السير، فإنه يتم حينئذ، والأحوط الجمع. Almadar yani mizani, mi'yar, abun lura, ma'auni. Qasdu qat'il masafa, nufin yin wannan tafiya ɗin, yanke wannan tazara ɗin gaba ɗaya ta kasaru. Wayan hasala zalika minhu fi ayyam, ko da kuwa hakan ya samu ne a cikin ranaku, wato ba yini ɗaya ba, a da na haɗa ranaku kafin zan sami kilomita 45, ko da haka ne ba matsala. Muhimmi dai ai sai ka kai kilomita 45 kai niyya, to ba komai, ko da baka je a kwana ɗaya ko yini ɗaya ko biyu da sauransu. Wayan hasala zalika minhu fi ayyam ma adami takhalluli ahadi qawati safar. Ga wani sharadi: kada ya zamanto kai ne ka yanke tafiya din ya zama haka. Kada ya zamanto a cikin ƙoƙarin haka ɗin ka biya ta gidanka ko ta mahaifanka ko ta kaza, ka samu wani dalili daga cikin qawati safar da ga Allah za a zo a ƙirga mana su duka. To in dai ba da wannan dalili ba ne tafiyar taka ta yi jinkiri, ba matsala. Ma adami takhalluli qawati safar, in dai ba wani abin da zai yanke tafiya ba ne ya shigo, to kana nan ka ci gaba da kasarunka ko da kuwa ya ɗau kwanaki. Sharaɗi na gaba: malam ya bi zalik an sidq ismi safari, ta yanda urfi in sun ganka za su ce wani dai har yanzu dai matafi ne, ba wai jinkirin ya zamanto sifar tafiya ta kuce ma daga jikinka ba. Yanzu urfi mutane yanzu sun ganka za su ce kai, wannan ba matafi, wannan ai mazauni ne. To kar ya zama haka. Abinda za ka iya kammala cikin yini ɗaya ka ɗau har yini 10. In ya zamanto urfi ba za su hukunta cewa kai matafi ba ne, to a'a, ba za ka yi ƙasar. Shine sharaɗi na gaba. Malam ya khruj bidhalik, menene bidhalik? Wannan takhallul, wannan ayyam ɗin, husul ayyam ɗin shine bidhalik. Malam ya khruj bidhalik an sidq ismi safari urfa, in bai fita daga sunan tafiya a idan jama'a. Ta ga misalin wanda kharaja an mene sidq ismi safar: kama law qata fi kulli yawmin miqdaran yasiran jiddan, a kowane yini yana yin tafiya ne ɗan kaɗan, jiddan, kaɗan sosai, miqdaran yasiran jiddan, don me? Littanazzu, yawon shakata, yawon buɗe ido, picnic, yawon jin daɗi abinka ka fita, wani da makamantansa, lamin jihati su'ubati sayar. To ga wanda ke halasta maka, idan wahalar tafiya ce ta tilasta maka yin kwanaki, babu matsala, za ka yi ƙasar. Amma idan wannan jin daɗinka ne kake ta jinkiri, a'a, to ba za ka yi ƙasar ba. Kai ta jinkiri har ma urfi suna ganin kai ba matafi ba, ba za ka yi ƙasar. Lamin jihati su'ubati sayar fa innahu yutimmu hinaidin. To wannan da ya fita don nusha, don shaƙatawa da irin wannan jinkirin, zai cika sallah. Wal ahwat aljam, ihtiyar gare shi ya haɗa biyu. Masala: la yutabar fi qasd al masafa an yakuna mustaqilla, bal yakfi walau min jihati at-tabi'iyya, سواء كان لوجوب الطاعة كالزوجة Aw qahran kal asir, aw ikhtiyaran kal khadim, بشرط العلم بكون قصد المتبوع مسافة، وإلا بقي على التمام. والأحوط الاستخبار، وإن كان الأقوى عدم وجوبه. ولا يجب على المتبوع الإخبار، وإن فرض وجوب الاستخبار على التابع. A matsala ta 10 yake ce la yutabar fi qasdil masafa an yakuna mustaqilla. A wannan niyya na cewa zan yi wannan tafiya ta tazarar ƙasar, ba a la'akari da cewa ni mai zaman kaina ne, ni ne mai gida, ni ne darekta a tafiya ɗin, ni ne kaza. Saboda mai? Saboda wani lokaci yaron gida ne, mahaifinsa ne zai ce kai ɗauki jaka za mu wuri kaza. Wani lokaci matar gida ce, tabi ce. To ana akwai tabi, akwai matbu. Mai gida shi ake kira matbu, wato wanda ake biye da shi. Mai ba da umarnin shi ake kira matbu. Mai karɓan umarni shine tabi, mai bi shine tabi. To a nan wai shin sharaɗi ne kafin yi ƙasar sai na zamanto matbu, sai na zama ni ne mai gida? Kai yaron gida kai ba za ka yi ƙasar, matar gida ba za ta yi ƙasar? Ce ba haka ba ne, ba sharaɗi ba ne. Don haka da mai gidan da yaron gidan da mai bi da wanda ake bi duk za su iya yin ƙasar, amma ga bayani. La yutabar fi kasl masa an yakuna mustaqilla, ba sai ya zamanto mai zaman kansa ba, sai ya zamanto mai gida ba, bal yakfi, ya wadatar wajen halarcin ƙasar, walau min jihati taba'iyya, ko da kana bin wani ne. To da wace fuska ta biyayya? Sa'un kana li wujubi ta'a, ta fuskar da shari'a ta wajabta wa mutum biyayya ne, ka zauja, mata aure ce, mai gida zai tafiya ce to ta ɗauko jaka. Au kaharan, ko kuma biyayya ne ta hanyar mene? Tilasci. Wane ne misali wanda ya cikal asir, ɗan fursuna, an cafke shi ne yana hannun hukuma, za su ɗauko mota ɗin su kai shi na gurin hukunci, za su kai shi inda za a je ko kotu ko wani abu, masafa kuma su ne za su ayyana. Wani misali kuma au ikhtiyaran, biyayya ɗin bisa zaɓina ne, kamar wa khadim, mai hidima a gida, a yaran gida ma dukkaninsu. To irin wannan duka za mu yi ƙasar, amma bi shartil ilm bi kauni qasdil matbu masafa, da sharaɗin na san cewa inda mai gida zai tafi ya kai masafa, shine matbu. Na san cewa tafiyar nan dai mun za mu kai kilomita na ƙasar, to a nan sai in yi ƙasar. Wa illa, in ban sani ba fa, baqiya ala tamam, ka ci gaba da cika sallah. Wal ahwat al istikhbar, ihtiyat na mustahabi tambaya. Alhaji na za mu ne misali, Alhaji ƙasar za mu yi a tafiya ko kuwa? Amma fa ba wujub ba ne, ihtiyat na mustahabi. Wal ahwat al istikhbar, wa in kana aqwa adam wujubi, na ke zamanto istihbabi ne. A bisa fata ba lallai ba ne sai ka tambayi mai gida ina za mu. To shi mai gida fa tilas ne sai ya ce masa daga nan fa Lagos za mu, sai ya gaya musu, musamman su ɗaga waya su buga wasu a yi ta faɗi har kuma kidnappers su ji gogo. Tilas ne mai gida sai ya faɗi inda za mu. Wala yajib alal matbu al ikhbar, ya ce ba tilas ba ne. Wa in furida wujubul istikhbar, ko da kuwa an ce wa yaron gida dole ya bincika, to amma kai mai gida ba wajibi ba ne ka sanar da shi. Mas'ala: لو اعتقد التابع أن متبوعه لم يقصد المسافة أو شك في ذلك وعلم في الأثناء أنه كان قاصدا لها، فإن كان الباقي مسافة يجب عليه القصر، وإلا فالظاهر وجوب التمام عليه. To an kawo yadda yake, ban san ya mai gida yake ba har muka kawo wannan guri. I'taqada tabi anna matbu'ahu lam yaqsid. Mun dai fita mun bar gida, sai shi yaron gida ɗin matsayinsa na mukallafi yake da itikadin cewa tafiyan nan dai bata kai masafa ba, bata kai yadda za su yi ƙasar. I'taqada anna matbu'ahu lam yaqsid al-masafa, mai gida bai niyyar masafa ba. Aw shakka, ko kuma yi kokonto, la'alla mai gida ba zai kai mu har ga masafa. Wa alima fil asna, to da tafiya ta kai wani haddi sai ya sani annahu kana qasidan laha, ai har Abuja za mu misali, sai ta bayyana gare cewa dai daga inda suka fito har ya zuwa inda za su ɗin ko inda suka kawo ya kai ƙasar. To yaya yanzu? Fa in kana al-baqi masafa, to ragowar tafiyar fa kafin ku isa in ta kai, yajib alayhi al-qasr, to sai kai ƙasar. Wa illa in bai kai ba, fa za wujubu tamam alaihi, to ka ci gaba da cikawa. Mu ƙara matsala ɗaya inda da yanzu ba mu farfaɗo daga abin nan ba. Istimrarul qasd salisu hakina. Mun yi na farko masafa, na biyu qasdul qata, na uku istimrar. Falau adala anhu qabla bulughi arba'at farasikh aw taraddada atamma wa mada ma sallahu qasran ولا إعادة عليه في الوقت ولا خارج. وإن كان العدول أو التردد بعد بلوغ الأربعة بقي على التقصير، وإن لم يرجع ليومه إذا كان عازما على العود قبل 10 أيام. Abu na uku cikin sharuɗan yin ƙasar, istimrarul qasd, ci gaba da wannan niyyar cewa zan yi tafiya ɗin, ni matafiyi ne har yanzu. To ɗorewa akan wannan niyya ɗin, ya zama ban yanke wannan niyya ɗin. Falau adala anhu, da zai canza wannan niyya ɗin kabla bulugi arba'at farasi, gabanin ya kai farsahi 4, aka bugo waya, wani ka dawo, baba ya dawo, a abin da ake nema ya samu, a dai ga wani uzuri, ka buga masa waya. Adala anhu kenan kabla mene bulug arba'at farasi, aw taraddada, ko yayi kokonto. To a nan me zai faru? Atamma, ya cika sallarsa, wa mada ma sallahu qasran. Amma in dai kafin nan din, kafin udul ɗin, ya yi wasu sallolin a ƙasar, ba laifi, ba zai sake ba. Maza ma sallahu kasran wala i'adata alaihi fil waqt wala kharij, ba sake sallah kansa fil waqt ko kharij waqt, duk ba zai sake ba. In kana al-udul aw at-taraddud ba'da bulugh al-arba'a, wancan qabla bulugh al-arba'a ne, arba'at farasi, kafin rabin tazara din. To yanzu fa kana al-udul aw at-taraddud ba'da bulugh arba'a, bayan na kai farsahi 4, na kai inda mene ya yi rabin tafiya ɗin ko rabin tazara ɗin. An kana udul aw taraddud ba'da bulugh al-arba'a baqiya ala at-taqsir. To nan ba maganar tamam kuma yanzu, ka ci gaba da yin ƙasarunka, ka kai tudun mun tsira. Ya ci gaba da ƙasar har yaushe? Baqiya ala at-taqsir wa in lam yarji al-yawmi, ko da ba a rannan ɗin zai dawo ba, ci gaba da yin ƙasar. Idza kana aziman ala al-aud qabla 10 ayyam, matsawar bai kai kasdul menene katu safar ba, matsawar bai kai kasdul iqama ba yawa kwana 10, matuƙar ba kai kwana 10 ba, inda ka wuce ba zai huɗu, to kai ta ƙasa haka koma. Alhamdulillah rabbil alamin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Yau za mu amsa tambaya ɗaya ko biyu akwai.
Na'am.
Wanda ya gine gidan shi kuma da ya sanar da shi a wurin da za a je ba.
Na'am.
To idan ya ga yana kasuru zai iya bin shi sallah daidai?
Yawwa, ya bayyana gare shi kenan. Eh, shi ma zai iya zama babin ilim. In ya bayyana gare shi kenan.
Ko da bai shi da ilimin cewa za a kai haka, kuma lokacin da aka zo nan bai riga ya kai wannan hajjin da zai tafi.
Ko da mene?
Misali na bi shi.
To.
To sai aka je wani guri inda za a yi sallah.
To.
Sai yana
Kasaru.
Alhali kuma ba ni da niyyar cewa za mu kai haddin da za a yi sallah.
Eh, yanzu sai ka canza tunda ya bayyana gare ka. Ai da baka da tabbas ne. To yanzu sai ka canza niyya.